أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا عدوان إلا على الظالمين. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين, وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه, وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Bayan haka yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan safiya mai albarka, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala wani an-nasiha az-zahabiyya insha Allah Tabaraka wa ta'ala, nasiha mai tsada da muke so mu ba wa 'yan izala wanda suke cewa kullum mu 'yan uwansu ne, amma waɗanda suke faɗa a baki. Wannan nasiha da za mu ba su kullum akan abin da ya shafi wannan ɓangare namu na almajirta da ɓangare namu na da'awa, akai muke so mu ba su shawara. Ba don komai ba, kullum muna gaya musu, muna musu wannan nasihan ne don mu gudu tare mu tsira tare, mu gudu tare mu tsira tare. Nasiha ce wanda idan sun fahimce mu za su ga kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa, gyara kanka, gyara kayanka, afuwan, gyara kayanka bai zamanto sauƙe mu raba ba. Gyara kayanka bai zamanto sauƙe mu raba ba. Wani na ga yana sawa, na ce safiya, ya ce a wannan awon yanzu safiya, safiya ce a karwa kala, har yanzu 12 ba ta yi ba ai a ƙa'ida na bature ko ban san dai ko kila baka bin wannan ƙa'idan ba. Wannan gyara kayanka bai zamanto sauƙe mu raba ba. Nasihar da muke musu, in sun duba suka gyara wannan abin, musamman muna kira ga malaman cikinsu, malaman su kuɗuban rahaɗin can 'yan sama ɗin na izala, su duba wannan nasiha su gyara, zai zama na sun taimaki al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun taimaki kansu. Domin duk rikicin da ake samu yau na cece kuce shine ana samun isnadul amri ila ghairi ahlihi ne, wanda bai cancanta da abu ba ne ake sa shi yayi magana akan abin. Ƙa'ida kuma ta hukunta faqidu shay'in la yu'tihi, wanda bai da abu bai iya bayarwa. Yau ɗin nan duk abin da ya jawo mana muka shiga cikin rudani a musulunci ba wani abu ba ne, shine rashin girmama takhassus, rashin girmama takhassus. Yau ba wanda zai je ya ɗauki littafin chemistry ya ce zai buɗe zai yi magana a kai sai wanda yake da ilimin. Ba wanda zai ɗauki littafin physics ya ce zai buɗe yi magana a kai sai wanda yake da ilimin abun. Ba wanda zai ɗauki wani littafi kawai wanda yake ganin haka kawai shi sunan shi malami ya buɗe ya ce zai magana a kai sai in har ya san ilimin. Ba wanda zai shiga ɗakin tiyata ya ce bari in shiga in feɗe mutane in musu operation in ciro kaza in yi tiyata sai in ya zama yana da ilimin abu. Amma bil'aks, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu ya zama na kawai kullum man habba wa dabba. Bangaren da aka raina shine ɓangaren addinin musulunci, ɓangaren da kowa ya tashi kawai zai zo ya bushi iskan sai zo ya ce zai yi karatu. Baka yi karatun na a gaban malamai ba, baka yi a gaban iyayenka ba, baka je makaranta da ake koyarwa na zamani ka je ka yi ba, amma ka taso kana ɗauko wasu mas'aloli masu girma wanda har takan kai mas'alolin wai hukunci akan musuluncin wasu ta hanyar kafurta su ko ta hanyar bid'anta su ko ta hanyar mushirkanta su. Ga waɗancan duka abubuwan banza na duniya wanda amfaninsu sai in ka amfanar da al'umma ne tukunna Allah zai baka lada a kai, amma karanta su bai da lada bai da zunubi. Amma ya zama na ba wanda ya isa ya shiga ɓangaren ya yi magana sai in ka san ɓangaren kana da takassus. Amma Allah sarki, addinin musulunci ne, kowa ya taso daga ya ɗan gama haya islam ɗinsa, ya yi wata jami'ar sa a Nijar ko a wani guri ko a Madina ko kaza, kawai jami'a ɗaya shikenan, kana tasowa kawai sai ka zo ka buɗe baki kai ta magana. Wannan fa an samu wanda yake nan. Ballantana abin takaici waɗanda ake samu ɗin ba haka ba ne, za ka samu kawai karatu ne na in ma sun yi ɗin karatun hand out ne. Ina malaman su a soro babu, a gaban wasu malamai suka naɗa gwiwa shekara da shekaru ana koya musu.
Yaushe jikinsu ya san menene ma'anan karatu ta hanyar in ka ƙi yi a dake ka, a sa ka dole sai ka yi, a tirsasa ka kana kuka, dare yana kanka, rana yana kanka, a karatu kake. Ba inda za ka je motsawa ka karatu, tashin ka karatu, duk ba su san wannan ba, amma su su dinga buɗe baki anyhow suna magana. Lokacin da kuka fito kuka yi nasiha wasu manyan kuka ce a gyara, sai su ƙara sake gauga'unsu kuma su fito. Wannan abu da Izala take yi shine abin da ya jawo ya cutar da musulmai yau. Ya zama na kullum man habba wa dabba zai iya tasowa ya buɗe baki ya ce wai shi malami ne zai yi magana. Ba da haka ake da'awa ba. Kuna son ku yaɗa da'awan manzon Allah a faɗan ku, amma ku yaɗa ko ku yaɗa aƙidar ku, amma ku yaɗa da jahilai wanda in sun tashi ba abin da suka iya, baki ba za su iya ja daidai ba, karatu ba za su karanta daidai ba, ballanta na fassara, su yi ta kafirta al'umman manzon Allah, suna ta tura al'umman annabi wuta. To wannan abu shine ya jawo muke ba Izala kullun nasiha su duba wannan abin. Wallahi tallahi in sun tsame waɗannan gauga'un da hana su magana daga cikinsu, billahi lazi la ilaha za a samu kashi 40% na wannan al'amuran za a samu sassauci. Amma suka tafi a irin wannan usulubi, mutanen da ba su san komai ba su ɗora su akan mimbari, su sake su, su ce su za su dinga magana, to akwai matsala. Yanzu kun ga abin da yasa zan yi wannan magana. Jiya ina kalli wani bidiyo, abin dariya, abin dariya ƙwarai da gaske, abin dariya. Wanda na kalli bidiyon sannan ya taɓa kirana, ya taɓa kirana, ya kira ni, shi sunan shi Asadus Sunna Amori. Na ce Asadus Sunna Amori, wane ne Asadus Sunna Amori? A Sokoto nake ni, ina daga cikin manyan malaman Sokoto. Kana daga cikin manyan malaman Sokoto, amma ban san ka ba, karon kalla. Haka kawai ya kira ni, ya yi ta wasu maganganu, wai a lokacin an taɓa wani ɗan uwansa, wai shi ma Asadus Sunna. Da aka yi kira, ko zai ba shi kariya ne, ko zai yi mai miye, Allahu alamu. An taɓa ɗan uwansa, dan haka shi ma ya fito ya zo ya yi magana. Yi ta maganganu. Na ce to aka maka Allah ya albarka, saboda baka da lokacin da zaka kula irin waɗannan, baka da lokacin da zaka ba su lokacin ka mai tsada, wani wawa ya tsaya yana magana da kai. Irin abin da ake gudu, nasihar da muke wa Izala, sai gashi yau idan mun fito mun yi musu gyaran larabci, mun ce Izala, larabcin nan da kuke magana a kai akwai hatsari a ciki, ba ku iya ba, sai su fito ƙarya ne, ƙarya ne, larabci ba shine addini ba. Kamar yanzu yanda zan samu kuɗi daga cikin dolayen su kuji, zan samu kuɗi daga cikin dolayen su kuji, larabci ba shine addini ba, wanda gashi malamin su, shehin su, wanda sun fi girmama maganarsa sama da maganar manzon Allah, wallahi sun fi girmama maganar Ibnu Taymiyya. Na rantsi da Allah, wannan rantsuwa ce da bana kafara akai. Na rantsi da Allah sun fi ganin girman maganar Ibnu Taymiyya saboda sama da ta annabi. Saboda zaka kawo annabi ya ce gashi karara, magana da bata buƙatar tawili, su take su shure, matakar Ibnu Taymiyya bai fahimce ta a yanda kai ka faɗa ba. Gashi magana ce karara bata buƙatar tawili, amma sai su ɗauki maganar Ibnu Taymiyya, ga magana annabin su juyar. Wannan abin da akwai abin takaici. Maganar da muke musu kullum na batun ku je ku iya larabci, ku je ku iya Arabiya, babu shakka yare ne. Yanzu zaka samu abin da muke faɗa, ba cewa muke kullum muna daɗa maimaita wannan, ba cewa muke ba ma kuskure a larabci ba, muna yi, muna yi, ba a larabci ba ma, a Hausa, a Hausa muna yi. Yanzu zaka samu Hausan mutanen gari gari, Hausan su kowa daban-daban, Hausan Sokoto daban, Hausan Kano daban, Hausan ina ne daban, mu yan nan Bauchi yanda muke cikin Hausa daban, Hausan yan Zaria daban. Amma za ka samu alal aƙalli yanzu mu idan ka zo ka ji ɗan Bauchi, ga shi dai gari na ne, ba ina kushe garin ba, amma za ka samu a cikin Hausan mu akwai wasu kurakurai. Yanzu misali za ka ga ɗan Bauchi yana iya magana, ba zai iya ce maka zan yi kaza ba, bayi da za. In dai ɗan cikakken ɗan Bauchi ne aka je ce maka dan yi kaza, ba dai yiwu na yi kaza ba, dan yi kaza, ko kuma ƙaƙa da a yi a yi kaza, irin wannan tsamin bakin misali. Amma kaga wannan kuskure ne, amma ba shi yake gwada baya jin Hausa ba da sauransu irin wannan. Ko kuma ka samu damirin namiji a bawa mace, mace a bashi namiji, zaka ji an ce misali wuta, zaka ji sun ce an kawo wuta, an kawo wuta. Maimakon a ce ita ce, sai ka ji an ce ita ne, ita ne. Misali irin waɗannan abubuwan suna nan da sauransu. To irin wannan in ya zama na istilahat ne na yaran mutane, ba a lissafa shi a cikin kuskure ko da mutum ya zo ya yi magana da shi da sauransu.
Kuma wanda in ya ga dama ɗin zai iya canza harcensa, zai iya faɗan daidai ɗin, ya san daidai. Misali, zai iya ce maka, ba zai ce maka dan yi kaza ba, zai iya ce maka zan yi kaza. Zai iya faɗa saboda kuma ya san haka ne daidai. To kaga ba za ka kama shi da jahilci ba saboda me? Ya riga ya sani. Ko ka ji ya ɓata, to kawai wannan yayi ne a harshensa, amma ka san ya sani. To haka a ka'idar larabci, lokacin da ka zo kake magana, Allah shi gafarta malam, akwai kuskuren da ka iya sai harce ya subuce ka faɗi ba daidai ba, anta ma'zur, wannan kowa yana iya faɗawa cikin wannan kuskuren. Amma akwai kuskuren daga ka tafka an san wannan babban kidahumin jahili ne ya tafka wannan kuskuren, babban kidahumin jahili. Don haka su sun sabar wa ransu cewa sun san ba su yi karatu ba, harcen su ba zai daina haila da wannan mummunan kusakurai na Arabiya ba. Don haka sai suke nuna cewa yaren larabcin ma bai da amfani, kawai annabi ya zo ya koyar da mutane shari'a ne, ba ya zo da koyar da mutane larabci ba. In jiwa, in jiwa. Allah ya ce ya saukar da alƙur'ani, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da alƙur'ani arabiyyan, balarabi, kai kuma ka dinga cewa annabi bai zo ya koyar da mutane larabci ba. Ya kamata a ji tsoron Allah. Irin waɗannan zaka samu gashi dan saboda me? Sun fahimci cewa idan da larabcin za a hana su yin da'awa, in kuma su ba su iya ba. Dan haka bari ku ji me suke faɗa ga su.
Akwai wanda suke da matsala ƙwarin gasken gaske, kuma malamai ne manya a gidan balaga. Da haka daman da zaka karanta na larabci ba kai saka yi min wayo da shi ba. Ni na san cewa Allah ya aiko annabi ne don ya koya wa mutane shari'a, ba don ya koya masa larabci ba. Wannan shine. Da haka duk abin da zaka faɗa na wata ƙa'ida ta larabci na waye na waye, akwai wasu ma mulhidai ne, zindiƙai ne, ko Allah ma ba su yarda da shi ba, kuma da larabcin suke kowa su yi amfani da shi don su batar da mutane.
So kun ji? Saboda ne ya san ya yi wa kansa hukunci, bai iya larabcin ba, ya san ba zai iya magana da larabci ba alal itlaq, bai iya ba. Kuma shi bai yadda ya ajiye wannan hidima ta da'awa ya je ya nemi sana'a ya dinga yi ba. Don haka sai ya yi me? Sai ya hukunta cewa shi larabci ba wani abu ba ne, shi zai ci gaba da da'awansa. Saboda me? A cikin da'awarsa dawarsa take. A cikin da'awarsa dawarsa take, in ya daina bai da dawa a gidansa. Don haka ya gwammace tabbatar da al'ummar manzo Allah da shirgayyen gemu da bakin duhun jahilci, ya san bai iya ba. To abin da muke faɗa, ina daɗa maimaitawa. Larabci kamar yadda na faɗa wani ɓangare ne na addini, amma wannan maganar da ya faɗa yanzu, bari mu ji menene ra'ayin Ibnu Taymiyya. Ra'ayin Ibnu Taymiyya akan maganar da shi wannan yaro ya faɗa. Wannan yaron, bari mu ji meye ra'ayin Ibnu Taymiyya akan abin da ya faɗa. Kun ga ya ce shi ya san larabci bai da wani amfani, Allah bai turo annabi ya koyar da larabci ba, ba haka ya faɗa ba? To bari ku ji Ibnu Taymiyya a cikin littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim, ga abin da Ibnu Taymiyya yake faɗa. Yake cewa fa inna nafsal lugha al-arabiyya min ad-dini wa ma'rifataha fardun wajibun. Yace yaren larabci ku sani min ad-dini, yana daga cikin addini. Allahu akbar. Tun daga nan kaga Ibnu Taymiyya ya zubar da banza. Tun daga nan Ibnu Taymiyya ya zubar da shi. Sai yasa wani sa'in sometimes ma, duk da irin yadda muke ganin Ibnu Taymiyya muke da wuta a kansa, amma wani sa'in ba ma sai in ga ma ba mu yi wa Ibnu Taymiyya adalci ba ma muka ce waɗannan irin waɗannan su ne almajiransa. Wallahi wani sa'in sai in ga ba mu yi mai adalci ba ma mu ce irin waɗannan daƙiƙai masu tosassun ƙwaƙwalwa ya zama su ne almajiransa. Dan alal aƙalli magana ta gaskiya, Ibnu Taymiyya malam bainahu wa baina haula'i masafa ba'ida jiddan jiddan, ya musu nisa. Waɗannan sun yi kaɗan a ce su ne almajiransa, wallahi sun yi kaɗan wallahi. Duk da irin abin da yake tsakaninmu da shi na ganin batansa da me, amma waɗannan tarukucan wallahi ya fi su sosai, ba haɗi. Yake cewa fa inna nafsal lughal arabiyya min ad-din. Yaren larabcin nan da kuke gani, ji Ibnu Taymiyya, ya ce a cikin addini ne. Wa ma'arifataha, saninta, ai inna ma'arifataha, saninta ita wannan yaren larabcin, ka san yaren larabci, fardun wajibun, dole ne, inji Ibnu Taymiyya. Yace fa inna fahamal kitabi was sunna, domin fahimtan alqur'ani da fahimtan sunnan manzon Allah fardun, dole ne, inji Ibnu Taymiyya. Yace wala yufhamu, su kuma alqur'ani da sunna ba zai taɓa yiwuwa ka fahimce su ba illa bi fahimil lughal arabiyya, sai in ka san yaren larabci.
Yace wa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da wajibi ba zai cika ba sai da wannan abin, Ibnu Taymiyya ya ce wajibi ne. Duk abin da wajibi ba zai cika ba, in ji Ibnu Taymiyya. To ku ji ga abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa. Yaren larabci saninsa dole ne, saboda kai har sai ya kawo wasu asarai ma. Ya ce kai summa min ha ma huwa wajibun alal a'yani. Sanin larabci akwai abin da yake wajibi ne alal a'yani, akan ɗaiɗaikun mutane masu da'awa. In dai zaka yi da'awa, zaka kira zuwa ga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Taymiyya ya ce dole sai ka san larabci. Wa min ha ma huwa wajibun alal kifaya, akwai abin da kuma wajibi ne alal kifaya, wasu sun ɗauke wa wasu. Sai ya ce wa hadha ma'ana ma rawahu Abubakar ibn Abi Shayba. Ya ce wannan maganar tawa shine abin da Abubakar ibn Abi Shayba ya rawaito cikin Musannaf kenan. Ya ce haddasana Isa ibn Yunus an Thawr an Amr bin Yazid qala. Wannan isnadi ya koro, ya ce daga Amr bin Yazid ya ce kataba Umaru ila Abi Musa al-Ash'ari. Sayyidina Umar ya rubuta wasiƙa zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhuma ajma'in. Amma ba'adu ga abin da Sayyidina Umar ya ce mai, fatafaqahu fi sunna, ku tsaya ku koyi sunnar manzo Allah da kyau, wa tafaqahu fil arabiyya, kuma ku tsaya ku koyi larabci da kyau, wa a'ribul qur'ana, ku karanta alqur'ani da yaren larabci yadda Allah ya saukar da shi, fa innahu arabi, domin alqur'ani ba larabi ne. Ta kai wa Sayyidina Umar ya zo shigewa ya ga wasu mutane suna jifan kifiya, suna harba kibau. Sai ɗaya daga sai na Umar ya tambaye su me suke yi, sai suka ce inna qaumun muta'allimina, a yanda suka faɗa. Sai suka ɓata larabcin, inna qaumun, maimakon su ce muta'allimuna sai suka ce muta'allimina. Sai na Umar ya sun kuyar da kai ya ce lahanukum ashaddu alayya min su'i ramyikum, kuskuren da kuka yi a larabci ya fi mun muni akan munin jifar kifiyanku da kuke yi. To ya zama da sahabban manzon Allah suna faɗan wannan cewan a koyi larabci, malamai duk sun tafi akan haka. Ga Ibnu Taymiyya kankat ya faɗa, ya ce larabci yana wajibi ne a cikin addini. Gashi abin da Ibn Taymiyya ya faɗa, amma bari mu ƙara maimaita muku ku ji abin da wannan saba likitan ya faɗa.
Za su ga malamin nan ya kawo malamai guda 10, akwai wanda suke da matsala ƙwarin gasken gaske, kuma malamai ne manya a gidan balaga. Da haka daman da zaka karanta na larabci baka isa kai min wayo da shi ba. Ni na san cewa Allah ya aiko annabi ne don ya koya wa mutane shari'a, ba don ya koya musu larabci ba. Wannan shine. Da haka duk abin da zaka faɗa na wata ƙa'ida ta larabci na waye na waye, akwai wasu ma mulhidai ne, zindiƙai ne, ko Allah ma ba su yarda da shi ba, kuma da larabcin suke koma su yi amfani da shi don su ɓatar da mutane.
Sai uwa kun ji shi kuma Ibn Taymiyya yana cewa yaren larabci min addini, addini ne, wa ma'rifatuha fardun, ka san yaren larabci inji Ibn Taymiyya dole ne. Da haka zaka ga ko na kalli wani lecture sa, ko in ce wani shiriri tansa da ya je yayi a Kano, ya zauna a cikin ɗaya daga cikin masallatan matasan malamai na Kano, Abdulsalam Baban Gwale, yana zaune a gefensa. Shi Baban Gwalen da yake ya dan fishi basira, sai ya zauna kawai yana yin haka yana jinsa. Aikin Baban Gwale a wannan gurin yana sake bullet sai ka ji Baban Gwale ya dan juya mai haka, ya dawo da shi, ya ce dawo dawo, sai ya saita shi, sai ya dawo da shi. To abin da mu muke faɗa, izala ku duba wannan lamura. Waɗannan yara irin su Musa da kuka turo ba za su amfanar da tafiyar ku ga komai ba, za su yi ta cutar da tafiyan ku. Bai da karatu kun san bai da shi, bai sani ba kun san bai sani ba, amma kuka gwammace ku sa shi. Yana ɗaya daga cikin abin da idan sun zo sun ɗauko littattafanmu, tun a littafin in ka ji yadda suke sake bullet, suke sake bullet iri-iri, bullet iri-iri marasa daɗi, to tun daga nan zaka gane cewa wannan ba a nufi alkhairi da aka sake waɗannan yara izala ta sake su, ta ce su ne za su zamanto jagorori a da'awa ba. Da haka yana ɗaya daga cikin abin da bari mu sa muku kuji, bari mu sa muku kuji, za mu yi ta maimaita sai sun gyara, sai sun gyara, bari ku ji.
Da duk wani ainihin wato jayayya mafi alherin halitta abinda an nuna mun mafi sana'i. Falam aqsu ghayra al-mustafa lastu taliyan siwa dhikri kullul malama mala'i. Hal ad-din ghayru dhikri wa sunnati allati ala al-mustafa sahhat fa tilka dawa'i. Abin da Shehu Ibrahim yake faɗa ya ce uritu bi khairil khalqi.
An nuna mun mafi alherin halitta a matsayin khairu mara'i, mafi shine mafi alherin abin da nake kallo.
Salam.
Na shakka, wanda ya kore min shakka, wal aswa, da duk wani mummunan abu, wa kullum mara'i, da duk wani ainihin wato jayayya ta. Wa ayyada shauqi, isa burar da begina, wal mahabbata, da soyayya, wadda na da kuma rama. Wa arrakani, da ana na bacci, isna ma'adu kibai, lokacin da mutanen da muke kwanci da su a cikin tanti suka yi bacci. Sai ya ce yu'annisu, yana ɗebe min kewa. Menene?
Bari ku ji.
Sai ya ce ainihin wato dosi, wato a yu'annisuni, a wato dosi, rubutuna yana ɗebe min kewa, wa nafsi, da kuma ainihin wato raina.
Ya salam.
Wa laƙala'i, sannan da kuma ainihin wato harshe na, jiharan a fili, wa kalbi, zuciya na, unsuhu, abin da ke ɗebe masa kewa, bi shifa'i, da waraka na.
Salam. La hawla wala
Sai ya ce Muhammadu Muhtarul Ilahi, Muhammadu zababben Allah.
Yan uwa, ku ji. To kun gani? Yanzu fa wai baitukan Shehu Ibrahim yake karanta, kuma aka yana so in ya karanta ne ya kafirta Shehu Ibrahim. Uritu bi khairil khalqi, yace khaira mara'i, an nuna min mafi alherin halitta a mazaunin mafi kyan abin gani. In tabihu, wannan fassaran akarin kumullahu. An nuna da albarkan annabi Allah ya nuna min mafi kyan abin gani, shi kuma sai ya ce an nuna min annabi a mazaunin mafi kyan abin gani. In tabihu. Wa ɗirsi, yana cewa wa ɗirsi, wai da rubutuna. Wa nafsi, wa niqisi, yana cewa wa nafsi, wa niqisi, yana cewa wa nafsi. Saboda Allah, ya jama'ar annabi, kuma a ce izala ku sake waɗannan irin yara su zamanto su ne masu kunda ku dinga koyi da su. Ku duba yadda yake ɓata baki fa. Wani kisi wa nafsi kake cewa? La haula wala quwwata illa billah. To abin da zai baku mamaki mafi muni, bari ku ji. Bari ku ji gashi. Gashi, la haula wala gashi. Ɗan uwa, ku ji fa. Fama bariha al-akhdhu anil muhaddathat. Fama bari anil muhaddathat. Fama bariha al-akhdhu anil muhdathati. Anil muhdathati. Fararrun al'amara. Shi kuma sai ya canza fassaran, wai malaman sufaye sun ce ba kyau a karɓi ilimin haddasana haddasana na hadisi. Fama bariha al-akhdhu anil muhaddathati. Shi kuma littafi yana cewa fama bariha al-akhdhu anil muhdathati. To kun ji ba? Da fa ilmi, bar ku ji. La haula wala quwwata illa billah. Ba daɗi ne jin wallahi, sai in ji kaman an cakke ni wallahi, sai in ji kaman an cakke ni wallahi. Ku ji, wa man qada umuruhu, haka fa, wa man qada umuruhu, ana wa man qada umrahu fi talabil muhdathati, shi kuma yana wa man qada umuruhu fi talabil muhaddathati. Ya ayi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan Allah, dan Allah, dan Allah, izala bai kai ku yi wa kanku faɗa ku gane irin waɗannan yaran da kuke turowa kuna cutan al'umman manzon Allah ba? Saboda Allah da annabi, ya kamata a ji tsoron Allah, a gyara irin waɗannan abubuwa. Wani abubuwan ba daidai ba. Mu yanzu da wani na faɗa ne, na kawo maganganun ko Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani, sai ka yi fushi a kaina. Amma maganan Ibn Taymiyyah na kawo. Maganganun Ibn Taymiyyah yana korewa cewa irin waɗannan ba su da hazzi a addini, ku daina sako su. To abu mafi muni wanda nake so na tafi, wanda shi wannan na buɗe da shi saboda shi ne dolansu na farko. To amma bari ku ji dalilin da yasa kusan zan yi wannan nasiha da nake ga izala. Yanzu kun ga ai ya faɗa, ya ce yaren larabci shi a gurinsa bai da wani kima, ana samun kafirai ma sun iya larabci, sun iya kaza da sauransu, haka ya faɗa. To alhamdulillah, yau Kada ajjahizatu qawla kulli khatibin, abin da muke gaya wa izala na cewan ku gane larabcin nan da kuke cewa ba komai ba ne, wani abu ne. Sai gashi ɗaya daga cikin su ɗaliban su masu garaje, ɗaya daga cikin su wanda na gaya muku ya taɓa kira na, ɗaya daga cikin su ya je a Sakkwata garin yaya garin yaya, ya je ya taɓo wanda ya fi ƙarfinsa. Shi kuma wanda ya fi ƙarfinsa nan ya ga ba zai iya ya tanka mai ba, sai ya ɗauko mace ɗaliba, yarinya ƙarama, yarinya ƙarama ya ɗauko ta ta ajiye a zauna. Da ta zauna, me ta gyara mai? Ta gyara mai sanin sunnonin alola ne ko sanin farillan alola? Me ta gyara mai? Larabci dai ta gyara mai. Larabcin da muke ta faɗa kullum, ku gyara, ku gyara. Sai yau gashi ya ku ya ku a junanku, ɗayanku da ya fita daga hanya kuka turo wata ta sa niƙabi, ɗaya daga cikin ‘yan izalan ta zauna tana gyara mai larabci, tana nuna shi ba malami ba ne, shi ba ɗalibi ba ne. Abinda muke faɗa kuke cewa larabci bai da wani amfani, to yau gashi daga cikinku an samu yarinya ƙarama ta zauna tana gyara wa wani yaro ɗaya daga cikinku. Na cewa me maganan mun dai da kuka ki sai kun komo kun dawo kan turba, larabcin da ba kwa so ɗin dai sai kun gyara, sai kun dawo kan turba. Maganar da ba kwa so ɗin gashi ta maimaitu. Yawwa, kuma kaga ba ɗan ba ƴar ɗariƙa ba ne ta gyara mai, ballantana ku jawo shi. Dan haka masu cewa larabci bai da wani amfani, kai Yusufu da kike cewa larabci bai da wani amfani, bai da kaza, kai ba wanda ya isa ya burge ka da, to fito ka ce wannan yarinyan gyaran da ta yi wa wannan dan uwan naka, tunda dan uwanka ne, ɗalibi ne dan uwanka, fito ka ce masa, ka ce mata gyaran da kika yi mai bai da amfani, in gaskiya ne ki gyara mai aƙida. Fito ki ka faɗa mata, ka faɗa haka in kun isa, ko a samu wani daga cikin ku ya faɗa, ko kuma alal aƙallin ba samu wani ya faɗa ba, wani ya fito ya ƙwace shi a hannunta. Na farko dai ita wannan yarinya ina sa mata albarka, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mata albarka, dan diya da na kalla na yi nishadi sosai. Zan samu ku yan uwa, za ku taya ni nishadi, za ku taya ni nishadi. Na yi mata albarka. Jiya mun fito daga, na fito daga wajen karatun Riyadu Salihina daga masallaci, ina dawowa kawai sai nake ganin mun gama karatu a masallaci na Riyadu Salihina, sai nake ganin ta sako wannan, an sako wannan bidiyon a Facebook. Na tsaya na kalla, saboda yadda na tsaya na kalla, yadda na kasa tuka mota, na faka gefe, na ɗan yi dariya, na yi dariya, na ce to yau gashi abin da muke gyara wa izala, da sun ji shawaran mu da illar bata kai su ga haka ba. Amma yau gashi daga cikin su ɗalibar su ta fito tana wa wani mai da'awa gyaran larabci a cikin su. In gaskiya ne sai su fito ta ce ta yi masa gyaran aƙida ba gyaran larabci ba. Bari ku ji abin tausayi yanda ta riƙe shi, ta riƙe wuyarsa tsaf. Da aka wannan yarinya Allah ya mata albarka, kuma muna roƙon Allah, Allah ya ƙara yawaita irinta a cikin kowane ɓangare. Sannan kuma muna kira da 'yan uwa mata su dubi irin waɗannan ɗalibai, a dinga koyi da sanin addini komun ƙanƙantansa, a dinga koyi da irinsu, insha Allah tabaraka ta'ala za a dace. Domin abin da kan la haula wala quwwata illa billah. Bari ku ji 'yan uwa, gashi yanzu za mu danna muku, gashi nan 'yan uwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, ina so in yi tsokaci ne game da waɗansu abubuwa da na ga suna yawo a social media na wani mai da'awan malanta wanda ya shige ɗakin mata ta yana abubuwa wai da su cewa shi malam nan. To shi na sai na ga ya kamata mu ɗauke ma malamai nauyi da tsayawa kula shi, tun da na ɗaki na mu a daidai da shi. Jama'a, ba ƙaramin abin kunya na ba a ce mai da'awan malanta zai zama na yana karanta hadisan annabi da kuskure yadda ba daidai ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi hadisin cewa wa ma asabaka lam yakun li yukhti'aka. Sai dai yana kuskure wurin karanta.
Yan uwa, kun ji me wannan ɗaliban ta ce? Kafin ta ci gaba ku yi haƙuri. Kun ji cewan ta ce bai kamata mai da'awan malinta yana kuskuren larabci ba. Inda gaske ne, Musa Yusufu, fito ka yi mata raddi. Ka ce ba jahila ne, bata san komai ba. Bari ku ji yanda za ta kama shi, ta taɗe shi, ta fyaɗe shi dukan uwar kaɗanya, wanda inda ni ne shi daga lokacin. Kuma kuskuren da irin wani kuskuren da muke faɗa, kuskuren da Ka riga ka san jahilci ne, ba kuskuren harce bane. Inda kuskuren harce ne, za a iya mata uzuri a ce wannan kuskuren harce ne, amma wallahi asalin dukan tsiya ta mai kuskure ne na gaske. Bari ku ji, gashi yan uwa, kuskure ne na gaske sosai. A yi haƙuri, a ci gaba.
Faɗi hadisin cewa wa ma asabaka lam yakun li yukhti'aka, sai dai yana kuskure wurin karanta shi, yana karantawa wai lam yakun li yukhti'uka.
Annabi ya ce ma asabaka lam yakun li yukhti'aka, duk abin da ya same ka bai kasance mai kuskure maka ba.
Wanda in mun lura to ya karanta shi bisa ga kuskure yadda ba daidai ba, ko bai iya karatun na ba, kuma ya kasa hankuri ya yadda da cewa yanzu ya kamata ya ce ya nemi ilimin. Sai wani hadisi na gaba, ina so yanzu koya ma kake karanta shi?
Alal mar'il muslim.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wai mai da'awan malanta shi na ke karanta hadisi ba daidai ba, yadda annabi ya faɗi hadisin alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a. Sai na ji kana karanta wai alal mar'il muslimu, wanda wannan kuskure na. Duk ga ɗalibin nahawu wanda ya san nahawu, ya fahimci nahawu, ba hauka yayi ba. Ya san cewa wannan mimun ɗin dole za ta ɗauki wasalin jarra, ba ya da za a yi a ce ta ɗauki don mata mata. Sai wata aya can ta gaba wadda mala'iku suka mai samma Allah magana da jawabin yadda sai yaƙin aya take. Mala'iku sun ce ma Allah qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim. Sai kai kuma ni kana karantawa wai qalu subhanaka anta waliyuna min duni.
Qalu subhanaka anta waliyuna min duni. Ko sai ce bal kanu ya'buduna al-jinna aktharuhum bihim mu'minun.
Wannan kuskure na, ba haka ayat ta zo ba. Yadda ta zo, mala'iku sun mai sama Allah an ta ce qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim, ba min duni ba. Sai malam mai littafi ya kawo cewa can cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa li sahibi naqa, ga ma'abucin taguwa. Sai kai kuma ni kana karantawa wai lissahi.
Liqawli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li sahibin naqita. Da ce da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ma'abuci taguwa. Ma'abuci taguwa.
Ko miye ma'anar lissahi na ita? To wannan sai a gyara. Sai hadisi na gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Sai kai kuma sai na ji kana karanta man yuridillahu bihi khairan yuwafiquhu fid din.
Man yuridillahu bihi khairan yuwaffiquhu fid din. An gaba daga Muawiya, Allah shi ƙara yadda da shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah yake nufi da alheri, duk wanda Allah yake nufi da alheri, to yuwaffiquhu fid din.
Wanda ba ƙaramin abin kunya ya ba a ce wai kana da awon malanta amma baka iya bambancewa tsakanin yufaqihu ba da kuma yuwafiquhu. To in baka sani ba za mu bambanta ma. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana na akan cewa akan fahimta addini, sai kai kuma kana canzawa kana koma akan wanda ba shi aka magana akai ba, wanda ya kamata kahin ka yi karatu ka san me za ka karanta ka kuma iya karantawa. Mu da girman kai mu sai mu koyi karatu wurin malamai. Akwai matsaloli ba guda ba wanda na tara ire-iren waɗannan za su kai guda 50. Kuma insha Allahu akwai zama ɗai-ɗai har guda 10, wanda yau na yi zama na farko da guda biyar, guda tara na nan tahe, sai in ka gyara ka yi shi yadda ya kamata. Allah ya mana muwafaqa.
Amin. Na lura. Abun afuwa da Allah. Abun afuwa. Da Allah abun afuwa. Alhamdulillahi, kun ji dai. Lissahibu na ƙita. Lissahibu na ƙita. Ta ce lissahibu na ƙa, ya ce lissahibu na ƙita. La hawla wala quwwata illa billah.
Annabi yana yufaqihu fid dini, yana yuwaffiquhu fid dini. Wannan shi ake kira a yaren malaman nahu, suka ce wannan shine kalbi kenan. In kana neman kalbi, to wannan shine kalbi, daga yufaqihu an koma yuwaffiquhu. Lisahibi naqita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba wannan su ne matasan izala. Daga mai cewa wa man qada umru an dalabil muhaddasati sai mai lisahibi naqita. Haba izala, wallahi kuna cutan al'ummar manzo Allah. Allah kuwa, Allah kuna cutan al'ummar manzo Allah. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a ce yanzu kuma wai waɗannan irin waɗannan su ne wai za mu yi magana ta haddusan bini watin lahi wala fakara, su ne za mu yi magana kuma wai sai zamana wai su ne suke da bakin da har ma wannan yana iya ɗaukan nan ba wai ya kira mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga wannan abin bai dace ba wallahi. Rahimallahu mri'an Arafa qadara nafsihi. Eh, duk mutumin da ya san kimar kansa, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa. Amma dai irin wannan sahibu na kita ya sayyadi. Sahibu na kita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kita. Wato izala, dan Allah dan annabi kurfa al'umma manzon Allah asiri. Wallahi tallahi kuna cutan al'umman annabi, kuna cuta yanzu ba shi kadai ba, bari ku ga, ya kamata in ƙara danna muku wani yaro wanda na ɗauka wannan yaron tuntuni tuntuni, wani yaro lokacin wani shekara yana ga ya kai 2 ko 3, na taɓa yin magana a kansa. Wasu sunan shi Saiful Islam ne ko waye. Kawai sai kwanan da aka nuno min bidiyon sau yana magana akan Malam Munir, yana magana akan mu da sauransu. Bari ku ji irin karatun su, bari ku ji ƙananun larabci, billahi lazi, wanda wannan ba wai mistake ɗin harce ba ne, a'a, kawai jahilci ne, ba su iya ba, ba su iya ba, ba su iya ba, ba su iya ba. Bari ku ji gashi.
Waye sai na Umar yake gaya ma sauran sahabbai, mun san ku suwaye, mun san matsayin ku a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, yake tare da mu. Wa iz yanzilul wahyi, a lokacin da kuma lokacin da wahayi yake sauka. Wa iz yunabbi'una Allahu min akhbarikum, da lokacin da Allah yake ba da labari da kun yi abu, Allah zai sauko da aya ce ga kaza. Sai yake cewa ala wa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad kulika bihi, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam an riga an tafi da shi, inji Sayyidina Umar. Wan kada alwahyu, sannan wahayi ya yanke, inji Sayyidina Umar. Sai ce fa inna ma na'rifukum bima nukhbirukum, lalle mun san ku, yanzu za mu san ku ne da abin da za mu ba ku labari. Ala nukhbirukum nakhbirukum, wato mu za mu san ku ne da abin da ma bima nakhbirukum, da abin da za mu ba ku labari. Sai ce ala man azhara minkum lana khairan zannanna bihi khairan, duk wanda alherin su ya bayyana gare mu, za mu mishi zaton alheri. Sai ke cewa wa ahbabna alaihi, sannan za mu so shi. Sai ke cewa man azhara minkum sharran, duk wanda sharrin sa ya bayyana gare mu, zannan na bihi sharran, za mu mishi zaton sharri, in ji wato ainihin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wa abgadnahu alaihi, sannan za mu ki shi game da wannan sharrin da ya aikata. Sai ce sara'irukum bainakum wa bain rabbikum.
Yan uwa, kun ji ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zannanna bihi khairan, la ilaha illallah. Wannan ku duba ba, wai yanzu wannan sai ku samu waya an ajiye shi ko yadda al'umma yake. Typical bakin number one jahili na ɗaya, irin wannan kuskuren da ka san kawai gashi ya maimaita sau biyu, har ka zo wajen nukhbirukum nakhbirukum, ya rasa me za mu ce saboda ba dabdi, ba ilimin sarfu, ba a dabdi, ba komai, ba sani ba, bai san nakhbirukum za mu ce ko nukhbirukum ba. Ya ce nukhbirukum, ya dawo kuma ya ce nakhbirukum, wanda in ka ritsa shi a cikin biyun, me bambancin su, me bambancin ma'anan su, ya ma'aunan su yake, ta yanda wasali ɗaya sai ya canza maka ma'anan karatu gaba ɗaya. Kuma haka ne, tunda bai san bambancin da khabira da akhbara ba, dan haka bai san zai ce nakhbirukum ne ko nukhbirukum ba, yayi ta badan badama shi kadai. Sannan kuma wai wanda muke zannan na bihi khairan, a larabci akwai kalman zannanna, a larabci akwai kalman zannanna haso biyu, zannanna bihi khairan, zannanna bihi sharran, a larabci akwai wannan, wanda kamon ka'ida ce simple mai sauƙi, dan ibtida'iya, karatu yan aji uku, 'Yan aji uku jiniya nake gaya muku, ba siniya ba. 'Yan aji uku jiniya, common nan nahu in ka je ka ɗauka na uku kacal, zaka ga ya kawo maka wajen karatun a dama'irur raf'il bariza allati tattasilu bil madi. Zai gaya maka cewa daga na addallatu alal fa'il ta shiga jikin fi'ili mudha'ab, fukka idgamuhu, za a warware idgaminsa. In ka zo ka samu fi'ilin da aka ce zanna, gashi wannan fili mudha'af ne, kana sa na a jikinsa, sai suka ce fukka idgamuhu, a warware idgamun. Ba za ka ce zannanna ba, sai dai ka ce zananna bihi khairan. Ku duba simple karatu masu sauƙi irin waɗannan. Amma kawai ya ɗauko littafin, amma littafin hadisin ma ya ɗauko yana magana yana gani wa al-Imam Ahmad ya kawo a shafi na kaza, wanda kaga wannan yana gwada dabbanci da rashin sanin ilimin hadisi. Haka ake faɗan abubuwa na ilimin hadisi? Ko za ka faɗi shafi, abinda ake fara buƙata in ka zo ka fara faɗan namban hadisi. In ka faɗi namba sannan sai ka faɗi shafi. Amma kawai sai zo wane ya kawo littafin hadisi shafi na kaza. Ba littattafan hadisi da ake musu ba, littattafai da suke zuwa sardin su magana kawai a kore su ake cewa shafi. Amma shi hadisi, littafin hadisi, namban hadisi yake fara buƙata tukunna, sannan zaka faɗi shafi ma ka tsallake, sai tsallake namba hadisi, sannan ka zo yana faɗan cewa na khabiru, na khabiru, saboda Allah, saboda Allah. Sannan yana maganan zannanna, zannanna. To da irin wannan wawaye jahilai ƙauyawa typical, gashi da wata bakar fiskansa a gurin, ba ƙauye kawai shirme, ba abin da suka iya, su zo kuma suna koyar da mutane, wai su ne za su koyar da mutane al'umman manzo Allah. Ya kai bari ku ji, akwai wani kuma wallahi wanda ya turo min wannan din, ɗalibi da bai gama secondary school ba, wallahi tallahi shi ya turo min. Ya ce malam ka ji abin da wani yake faɗa, gashi ya turo, ya turo, nake mamaki. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗalibi guda biyu ya turo min, ya kamata in nemi ɗayan ma in sa muku. Wai kuma a haka yana yi wa gashi nan, wai yana yi wa malam Nura Khalid digital imam, wai yana mai raddi akan maganan Ibn Taymiyyah. Bar ku ji gashi.
Tawa ko dai koyi da nasara. To kaji lokuta ta farko da Ibn Taymiyyah ya kawo ko dai
Gashi.
Balada akan san manzala ba kan maulidi ba. Wannan abu ne wanda yake bayyana ne, baka da buƙatar sai ka zo ka irin wannan tawilin cewa san manzala ko shakka babu kowa ya so annabi in dai musulmi ne akwai lada. Amma ka duba ya ce wa kazalika ma yahdithuhu ba'd an-nas imma mulahatan lin nasara fi miladi Isa alayhi salam. Haka na abin da mutane suke aikatawa ko dai koyi da nasara. To kaji lokuta ta farko da Ibn Taymiyyah ya kawo ko dai
Wa kazalika ma ya hadithu, haka ba, haka ba, wa kazalika ma ya hadithu, ya hadithu me kenan? Ai ka rikita wannan karatun bai da ma'ana. Da ya gani, da ya gani, da ya sani, zai ga manzo Allah yana cewa man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Fi'li mudari'i da ya zo na fi'li mudari'in wanda madin sa ya zo ala af'ala, baya taba zuwa da yaf abin nan yaf'ilu ko yaf'alu, sai dai farkon sa damma ake mai yuf'ilu ko haka dai. Ba za ka ce a hadasa ka ce ya hadisu ba, sai dai ka ce a hadasa yuhdisu, a hadasa yuhdisu. Wa kadhalika ma yuhdisu, amma shi ya ce ma ya hadisu. Ku duba yadda ya rikita ma'anan, malam ya lankwasa wuya arabiya ƙarfi da yaji, ƙarfi da yaji. Ni da aka nuno min shi ma na ɗauka wallahi irin ƴan rawan nan ne, saboda abin da ya faru lokacin da aka kawo min wani hotonsa sai na ga ya sa wani earpiece ya zuro kunne ɗaya, ka na ce wannan ai sifan ƴan rawa ne, waye wannan kaman wani irin masu irin ayama disco dansa ɗin nan. Na gan shi haka fiskarsa ba a nuri haka dai, yanayin kalansa ba a nuri. Na ce wannan ai dan rawa ne. Ya ce a wai malami ne. Na ce wannan, na ce samun inji kawai da ana sawa, na ce turo, yana sa ya ce wa kadhalika ma ya hadisu. Na ce a sai ya ce min buɗan bakin yaron kuwa, sai ya ce min ai kuwa da kace mai ɗan rawa kaman ka sani dama abin da ya ɗaga shi ma Adam A Zango ne, shi da Adam A Zango suka fara rikici. Nace alhamdulillah, nace ni na sani, na sani za a rina, za a rina. Abokin Adam A Zango ya zama na kuma shi yake koyarwa a masallaci. A malam ka tafi Kannywood, ka tafi Kannywood, tsakani da Allah ka tafi Kannywood, ka tafi Kannywood. Wannan yana daga cikin abubuwan da muke gaya wa izala, ku gyara irin waɗannan yara masu shirme a ciki. Ba a rasa yin izala masu basira, masu kaifin tunani, ba a rasawa masu wanda sun san me suke yi, bakinsu akwai dabɗi, wannan ba laifi ku sa su.
Ku sa su ya zamana da su kuka abin nan. Amma irin waɗannan yara da kuka turo, irin su Yusufu, irin su shi sahibin naƙita, sahibin naƙita da kuka turo da shi, irin waɗannan zannanna ya hadisu na khabiru, saboda Allah, saboda Allah izala, wallahi tallahi kuna cutan al'umman annabi, wallahi kuna cutan al'umman annabi. Ku bari ku turo masu haske a cikin ku su koyar, amma dai naƙita naƙita naƙita, a ce wai mace ce za ta zo ta ritsa shi ta dinga mai irin wannan gyararraki. Alal mar'il muslimu, alal mar'il muslimu ya sayyidi, alal mar'il muslimu. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu muna da gaya muku, idan kun ki kuka ci gaba da haka, akwai lokacin da ɗaliban ku za su dinga sauko da ku akan membari suna lakaɗa muku dukan tsiya. Allah ina gaya muku, an kusa kai wannan lokacin. Wannan shine magana ta gaskiya. Abu na ƙarshe wanda zan buɗe waya yanzu shine zan ƙara maimaita maganan Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim, ya kawo ya ce fa inna nafsal lughal arabiyya min ad-dini, yaren larabci ɓangare ne daga cikin ɓangarorin addini. Wa ma'arifataha, sanin yaren larabcin, fardun dole ne, wajibun dole, fardun wajibun, kuji, fardun wajibun. Fa inna fahma likitabi was sunna, domin fahimtan alqur'ani da sunna fardun dole ne. Wala yufhamu illa bi fahmi lughati al-arabiyya, ba a fahimtan alqur'ani da sunna sai da yaren larabci. Wa ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajibun, abinda wajibi ba zai cika ba sai da shi ya zama wajibi. Da haka mu roƙon da muke yi, alal aqall waɗannan yara ko da za su fito su ce eh izala ne, to duk yanda gabar da take tsakaninmu da Ibnu Taymiyya, ba ma son mu ga mun kalli irin waɗannan yaran mun ce su almajiransa ne, saboda mun san ba mu mai adalci ba wallahi. Su daina haɗa kansu da Ibnu Taymiyya, su nemi wani dai shehin daban. Amma Ibnu Taymiyya wallahi wannan bainahum wa bainahu mafawit, wallahi akwai rata tsakaninsu da shi. Su daina da Allah haɗa kansu da Ibnu Taymiyya, su nemi dai wani. Duk irin gabar da muke da Ibnu Taymiyya ɗin nan da yanda muke caskwadan sa, amma mun tabbatar waɗannan ba su kai su zamanto su shiga cikin inuwa almajiransa ba wallahi. Wallahi jahilai ne kawai, jahilai neman abinci suke da da'awa. Ku ci gaba da neman dawon ku, wannan yayi, amma dai bai kamata abubuwa su zamanto irin haka, abubuwa su dinga kwaɓewa ba. Muna taɗa ba izala shawara, yaran da kuke raina ba ku raine su da kyau ba, ba ku raine su ba, dala a duba dai, idan an duba a gyara, amma abu ya dinga tafiya a haka wannan kuskure ne. Kuma an Allah yadda za mu ɗauki waya ko ɗaya ko biyu mu ji shawaran ku yan uwa, wace shawara kuke da shi wa malaman izala, musamman masu cewa na ƙita ɗin nan, mu ji wani shawara kuke da shi, a ba su shawara dan Allah, ba su shawara. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannu ya shi tashi lafiya.
Alhamdulillah, lafiya ƙalar almajiri ne.
Ina da abubuwa huɗu da zan ci a taƙaice.
To bismillah.
Na da ya kamata in mutum ya kamata na dawon malanta ya kasance an san tarbiyyar da gidansu da ya tashi da shi. To a nan kuma mun samu lallai wani ya ce mana mahaifinsa barawon hodi ne.
Mahaifin waye?
Malam, wanda ka danna daga farko ba sai an fara suna ba.
Ok, mahaifinsa ne?
Barawon hodi ne.
To, subhanallah.
Eh, wannan wani malami ne ya faɗa haka.
Na.
Eh, akwai kaset ɗin kuma. Na biyu kuma ya kamata a san mutumin inda sana'arsa.
Gaskiya ne.
To, sana'arsa ya ce shi dai sunan ɗin ma ba zai iya yi ta ba sai da kuɗi.
In ji shi?
Eh, sosai wannan kam. Ya ce sunan ɗin ma ba zai yi ta ba sai da kuɗi.
To.
To, bayan wannan na uku a sansa da iliminsa. To kuma maudu'in yau da kai shine akan iliminsa ne lalle ba so ɗaya ba ba so biyu ba ana jefa shi sama ya faɗi ba nauyi. Na huɗu a sansa da halinsa.
Gaskiya ne.
To a halinsa kuma da Sayyadi ina roƙa a kira Sayyadi Munir. Shi zai iya shaidan wannan yanzu, Sayyadi Munir.
Koza.
Nawa kenan.
Eh, namu dukan mu.
To yayi.
Yawa, shi akwai lokacin da ya danna wancan mutumin yana wai magana akan nagartan malumman mu, sai ya ne ya danna shi. Shi da kansa cikin kasusuwansa yake cewa akwai in mutane kaza suka zo mai masallaci za a caccaka musu wuka a cikin cikinsu.
Eh?
Eh, sosai wannan kam. Yanzu inda na gama call.
Malam mai kira ta WhatsApp, ka daina da Allah, ba ta WhatsApp ake kira ba, da Allah ka daina, kai haƙuri. Na'am.
Na gama call, don Allah ya kira sai ya mu ne, sai zan iya ma tuna wani karatun sa ma ya danna shi da wuri.
Ba matsala, akramakallah, mun gode da
Eh, lallai an yi haka.
Mun gode, ka Allah ya sa sun ji abin da aka faɗa.
Madalla, gode. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da aiki.
Malam Sayyid.
Ana gaskiya ne, ashe shehi ya yi gaskiya.
Na'am.
Shehu Ɗayar Usman Bauchi
Eh, radiyallahu anhu.
yana cewa su ɗin wai malaman jahilai ne, jahilan malamai ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In sun shiga cikin jahilai su malamai ne, amma in sun ka shiga cikin wai in sun ka shiga cikin jahilai su malamai ne, amma in sun ka shiga cikin malamai kuma su jahilai ne.
Gaskiya ne.
Amma yanzu kaga su wani samawa kai mana in suna abin nan ba su ba da lambobin su a kira su. Irin
Gaskiya ne. To amma wani shawara za ka ba su?
Gaskiya malam, su kuma
Wani shawara za ka ba wa su shugabannin Izala na su taimaki ɗalibansu su dinga zuwa?
Gaskiya su koma malam wajen malamai su ɗebi karatu.
Gaskiya ne. To amma kaga su daina
Allah. Su daina kirarin su malamai ne malam.
Eh, su daina turo ɗalibansu suna zuwa suna cewa su za su koyar da al'umma, su dinga cewa sahibin naƙita misali.
Malam, wallahi ko manyan haka suke, har da manyan su.
Jamil. To Allah ya kyauta, Allah ya gyara.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Allah ya gyara ya gane. Mu san su muke ba su wannan shawara. Mun gode.
Wallahi gaskiya ne, su daina zagin mutane, su koma makaranta su yi karatu.
Gaskiya ne, to mun gode ƙwarai da gaske.
To Allah ya saka da alkhairi malam.
Mun gode, alhamdulillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ya gajiya?
Lafiya ƙalau, mun gode, ba gajiya.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, masha Allah, wane ne?
Kana magana da Abubakar ne daga garin Adamawa.
Na'am, bismillah Malam Abubakar, wata shawara ake da shi?
Eh, wato malam, ni nawa ba shawara ba ne, da godiya ne nake so in yi wa malam bisa ga ƙoƙari da kuma fahimtar da mu da yake.
Haka ne.
To sai kuma dan wani magana guda ɗaya da nake son yi wa malam.
Na'am.
Wato malam, ina ɗan bibiyan wa'azinka sosai dai hakan nan ta Facebook. Sosai zamana ina jin wa'azin malam kuma ina karuwa sosai, ina fahimta. To sai dai ina ɗan cin karo da cikas akan wa'insu abubuwa kaɗan da malam yake, wanda sai na ga kamar ni bai yi daidai ba.
To za ka min nasiha kenan yanzu.
A dan yi dai magana dai akan wannan magana.
A nasiha mana, ai ban fi ƙarfin ka yi min nasiha ba, ai za ka yi min nasiha mana.
To wannan gaskiya ne, haka ne malam.
Bismillah.
Ina jin malam in yana wa'azi yana irin ɗan ambaton mutane da wa'insu kalmomi wanda ni kaina in ina sauraron wa'azin ba na jin daɗi.
Kaman wace kalma?
Kamar irin wawa ko kuma wasu kalmomi dai hakan nan.
Gaskiya ne, ina yi.
So malam, shine nake cewa malam, kaga ku ne malamai. Ko kuma ku kuka karantar da mu cewa in mutum zai yi wa'azi ya zama ne yana yi da hikima da kuma fasaha, yanda zai zama na alal akalli wanda yake magana akan shi zai fahimta, sannan kuma ya mishi adalci. Sai nake gani kamar ambaton wa'annan abubuwan bai dace ba.
To na gode da nasihanka, amma ina da ɗan tsokaci. Su kamar irin wannan kalmomi sifanta mutum ne da sifar da ya bayyana da shi. Ba wai ka gaya mai abin da bai da shi ba ne. Zagi shine ka zagi mutum da wani kamannin da ka san baya ɗauke da wannan kamannin ka jona mai. Amma misali ya yi abu na wauta sai ka ce wa mutum wawa, wannan ni a fahimta na ba zagi ba ne. Sannan abu na biyu, za ka samu duk kalmomin da muke faɗa masu zafi ba su kai kalmomin da ake gaya mana na cewa a ce mana kafirai, mushrikai, yan bidi'a ba. Ka san mu kullum abin da muke ƙoƙari mu harcen mu dab'i da shi kenan.
Kwarai.
Ba za mu taɓa cewa mutum kafiri ba duk yanda za ka je ka dawo.
Eh, wannan gaskiya ne malam, gaskiya ne.
Ba za mu ce maka ba za mu ce maka kaza ba, ba za mu ce maka kaza ba. To amma kamar irin waɗancan kalmomi kuma zaka samu yanzu, misali zaka samu Alƙur'ani shi irin wannan kalmomi ba ana kiransu zagi ba, ana kiransu justice, al'adala, adalci. Yanzu in ka zo misali, Eh, adala, in ka zo kamari ni misali ko in
Adala haka.